Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Cece-kuce kan abin da ya hana Ali Nuhu taya Adam A. Zango alhinin hatsarin da ya yi da kuma rahoton da za ku ji game da sauƙin da Adam A. Zango ke samu, inda yanzu za mu iya cewa alhamdulillah. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Wani cece-kuce ya ɓarke kan cewar me ya hana Ali Nuhu wallafa hoton Adam A. Zango a shafukan nasa na sada zumunta bayan hatsarin da Adamun ya yi a jiya ranar Lahadi kenan. Tabbas yanzu mun shigo wani zamani wanda yanzu social media ta gama komai wajen yaɗa saƙon ta'aziyya da kuma jaje. Daga zarar wani abu ya samu mutum, ta kafar za ka fara ganewa, ta kafar jama'a ke fara sanin abin da ya faru da mutum. Inda yanzu jama'a da dama ke ganin shin me ya hana Ali Nuhu wallafa hoton Adam A. Zangon a shafukan nasa na sada zumunta domin taya shi jajen abin da ya faru da Adamun. Inda ake magana daga gefe guda kuma cewar Ali Nuhu ne mutum na farko da ya fara zuwa kan Adamun har aka kai shi asibiti da kuma ɗaukar nauyinsa a asibitin. Amma mutane a yanzu sun fi gane riya a wannan zamanin, domin abin da suka gani shine wanda ba su gani ba zaton su kawai ba a yi ba.
Wai ku me yasa ba kwa so ku ga bayan Allah nan suna zaman lafiya? Kullum burin ku ku kirkiro abin da zai sa su rigima. Daga kan Ali Nuhu bai yi posting akan hatsarin da Adam A Zango ya samu ba, sai cece kuke a social media kuna cewa Ali Nuhu daman bai san Adam A Zango, daman ya kosa ya mutu, daɗi yake ji, kaza da kaza. Ba ku san mafi yawancin masu yin posting akan wannan lamarin ba ma na riya suke, ba dan Allah ba ne, suna yi ne dan su trending su samu followers. To abin da ba ku sani ba ku sani, bayan Adam A Zango ya haɗu da wannan mummunan hatsarin, Ali Nuhu ne mutum na farko da ya fara zuwa har gidan shi, sannan da shi aka je asibiti aka duba Adam A Zango. Bayan nan kuma shine ya ɗauki ɗawainiyar duk wani kulawa da za a yi da Adam A Zango a asibitin nan har Allah ya bashi lafiya. Amma kun zo kuna ta surutu akan abin da ba ku sani ba, ku rinka bincike kafin ku rinka yanke hukunci. Waɗannan mutanen kansu a haɗe yake kuma ba ku isa ku raba su ba. Ubangiji Allah ya ba mu Adam A Zango lafiya, Allah ya tashi kafaɗin shi. Allah Ubangiji ya ƙara kiyaye gaba, ya ƙara tsarewa, ya ƙara tsare lafiyar mu baki ɗayan mu. Idan kuma mutuwa ta zo mana, Ubangiji ya sa mu cika da kalmar shahada.
To wannan kenan. Inda a nan kuma za ku ji jawabi daga bakin KB Zango, wato ƙanin Adam A. Zango, inda yake magana akan samun sauƙin da yanzu Adamun yake da kuma yadda hatsarin ya kasance.
A yanzu za mu ce gaskiya alhamdulillah. Shi ne dama ya samu rauni a kafa da kuma kai, saboda ya daki ya tafi gaban gilas aka ya daki gilas. Sai ni kuma kafa ne da gwiwa da kafa, sai Oga Abdul shi kuma shine kafa, shine wanda bai ci ciwo sosai ba ma a jikinmu, amma ko dukan mu alhamdulillah. Ana ji ne lokacin ana samu a mota, ashe wasu sai suke cewa mun kai 20 minutes ana neman motar da za a dora mu kai wa asibiti ba a samu.
To masu sauraro, barkamu da wannan lokaci. Kamar dai da labari ya yaɗa shafukan sada zumunta game da ibtila'i na hatsarin mota da ɗaya daga cikin fitattun jarumai na Kannywood, wato Adam A. Zango, ya game da shi. Yanzu haka mun samu ziyara zuwa asibiti inda suke kwance, kuma ba shi kaɗai ne ke kwance ba. Yanzu haka muna tare da ƙaninsa, wato Kabiru A. Zangon, da suke uwa ɗaya uba ɗaya, wanda kuma tare suka yi wannan hatsari. Kuma za mu ji daga bakinsa game da wanda wannan hatsari ya kasance. Malam Kabiru, za mu so ka ɗan yi mana takaitaccen bayani dangane da yadda wannan abin ya faru tun da farko.
Assalamu alaikum. Sunana Kabiru Abdullahi Zango. Ni ne ma nake driving ɗin motar nan. Muna cikin tafiya nan daidai kafin ka ƙaraso da ka tsalla kaɗan, sai kawai ni abin da na gani wata mota ce, saboda ina tunanin kamar su suka fara yin accident. Su kawai gani ne motar tana juyawa a gabana, tana juyawa, tana juyawa haka, sai na taka birki na ga ina zan shiga motar, sai na kauce kauce wanda na yi na sauka ta can in fice, shi ma wancan mai mota ya sa ya kawo zuwa gabana, kawai sai muka take. Daga nan ma ni kawai ban san ya aka kawai gani ne an ɗauke mu. Ana ji ne lokacin ana samu a mota, ashe wasu sai suke cewa mun kai 20 minutes ana neman motar da za a ɗora mu kai mu asibiti ba a samu, sai can aka samu mota, shine aka ɗora ma mota. To lokacin da ake ɗora ma mota ne ma ni na farfaɗo, shine na gane ashe mun suma ne.
Kamar dama ku nawa ne a cikin mota?
Mu uku ne, da ni da shi yayan nawa sai kuma Oga Abdul. Eh, mu uku ne.
To kamar zuwa yanzu wani irin yanayi za a ci kuke ciki gaba ɗayan ku ko uku na an za ka yi magana a madadin ku?
A yanzu za mu ce gaskiya alhamdulillah. Shi ne dama ya samu rauni a kafa da kuma kai, saboda ya daki ya tafi gaban gilas aka ya daki gilas. Sai ni kuma kafa ne da gwiwa da kafa, sai Oga Abdul shi kuma shine kafa, shine wanda bai ci ciwo sosai ba ma a jikinmu, amma ko dukan mu alhamdulillah.
To kamar wani sako kake da shi ga al'umma dangane da labarai da suke ta yawo kan yadda wannan hatsari ya faru?
Saƙon da nake da shi shine su yi haƙuri, su tabbatar da abu, ba wai su ta jin jita-jita ba. Wancan dama sai komai da yanzu rayuwa na ya zama na social media, sai an yi haƙuri, sai kuma mutum ya zama na tsatsi. In ba haka ba ma yanzu za a zirma ka, yanzu sai a ce maka yanzu akwai wanda suka ce ma ya mutu, akwai wanda suka ce kanshi ya fashi, wasu sun ba abin da ba faɗa ba. So ka tabbatar da abu tukuna, kawai kar ka ji magana an faɗa kai ma ka je ka yaɗa, sai ka tabbatar sannan sai ka ɗora gaba. Amma dai lafiya kalau, ko da aka yi azumi, eh an yi azumi ya faɗi kanshi ya ji ciwo, an ɗauke shi mun je asibiti, lafiya kalau, ko ma yanzu yana cikin ƙoshin lafiyar shi, dukkan mu kowa lafiyarsa kalau. Kawai dai rauni ne an samu, amma duk wanda ya ga motan tunaninsa ma ba a ma fita wannan motan ba, ko kuma an karare, amma ba wanda ya karya shi.
Kamar dama daga ina kuka fito kuma ina kuka dosa ne?
Daga Kaduna muka fito zuwa garin Kano.
Ɗaya daga cikin hidindimin sallah kenan kuka zo nan Kano?
Insha Allah, wasan sallah da na Umar Big Show da ya shirya na me yake da suna ne ma, Wayo Challenge. Eh, shine dama wasan da ake tattalla ya garin Kano.
To muna godiya sosai Malam Kebi, da fatan kuma Allah ya ƙara afuwa, Allah ya ƙara.
Amin, amin, amin.
To jama'a, za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kamar yadda Allah yake faɗa cikin Alkur'ani, idan musiba ta same ka kace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba akan kowa zan yi magana ba, sai dai a magana akan Adamu Zango, wato iya Zango da kuka sani. Tun jiya muna gani wasu suna cewa iya Zango ya rasu, wasu suna cewa bai rasu ba, wasu kaza da kaza. A gaskiya yadda muka samu bayani kuma mun ga yadda ya wallafa a cikin shafinsa, Adam iya Zango yana cikin ƙoshin lafiya amma ya yi accident. Saboda ita jarabta in ta tashi ɗauruwa kan bawa, to a kowane lokaci da kowace sufa tana ɗauruwa kansa. Sannan magana ta biyu, ni kaf duniyar Kannywood kowa da wanda yake birge sa. Kaf duniyar Kannywood ban taɓa ganin mutumin da yake birge ni kamar Adamu ba. Ina da dalilai na. Adamu yana da haƙuri wanda mu tun da muka tashi muna ganin irin haƙurin da Adamu yake. Wallahi dalilin sa yana birge ni. Sannan Allah a kowane lokaci yana tare da masu haƙuri, inna Allaha ma'as sabirin. Mu za mu fito mu jajanta wa Adamu, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara tsare gaba. Amma ni dai na fito na ga ra'ayina ne. Wallahi kaf duniyar Kannywood, kaf duniyar Kannywood ban kalla wanda yake birge ni ba. Ina da alaka da wasu a Kannywood da sauransu. Ni dalilin sa Adamu yake birge ni shine, a'a, Adamu saboda haƙurinsa da yake da wasu abubuwa da ake masa, amma a haka bawan Allah ne yake haƙuri. Yau da zaka lissafa waɗanda Adamu ya tada su a cikin Kannywood wannan ba za su yi ruwa. Amma daga ƙarshe menene? Butulci ne kawai. So Adamu, Allah ta da kafaɗunka, Allah ya baka lafiya, Allah sa wannan abu da ya faru da kai ya zama shine alkhairi a gare ka. Babu abin da Allah zai ɗora wa bawansa wanda ba zai zama alkhairi a gare sa ba. So Allah sa wannan ya zama alkhairi a gare ka, Allah ya ƙara ma dubun masoya, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya so fara asiri duniya da lahira.
To wannan kenan. Muna addu'ar Allah ya ƙara sauƙi Adam A. Zango. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan har ya kasance wannan shine karanka na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.